بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na cikin garin Dutse, a kuma wannan rana ta Asabar, wanda yau 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya dace da 2 ga watan 4 miladiya 2022. Wannan haɗuwa tamu ita ce haɗuwa ta 19. Kasancewar Allah ya ƙaddara 2020 daidai ba a yi tafsiri ba, wanda da an yi sai ta zama haɗuwa ta 20. To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ara mana dama da lokaci kuma ya ba mu lafiya, wannan abubuwa ya gudanar da su da iyawarsa da laɗufinsa. Ba ƙoƙarinmu ba ne, ba iyawarmu ba ce ba, gata ne da falala na Allah subhanahu wata'ala. Kullum addu'ar mu, Allah ya amfanar da mu abin da muke ji yau da kullum, abin da ake buƙata na aikatawa Allah ya ba mu ikon aikatawa, abin da ake buƙatar a nisanta Allah ni'imta mu da nisantar wannan abin komai yadda muke son sa kuma yake mana daɗi a rai. Wannan aya ta 16 a cikin Suratu Shura ita ce ayar da muka tsaya a kanta shekarar da ta gabata. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina yuhajjuna fillahi, wanda ya zamo suna ja'in ja da kuma musu a cikin sha'anin Allah, min ba'di mastujiba lahu, bayan an karɓa ma Allah kiransa da kuma umarninsa, hujjatuhum dahidatun, to wannan hujjar su lalatacciya ce, rusasshiya ce, zamammiya ce, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wa alaihim ghadabun, kuma fushi ya tabbata a kansu, wa lahum azabun shadid, kuma azaba matsananciya ta tabbata a kansu. Wa'yansu daga cikin malaman tafsiri sun ce sababin saukar wannan aya shine abin da Yahudawa da Nasarawa suka kasance suna yi wa musulmi hujja da su na cewa su ne maɗaukaka, su ne mafifita, kamar yadda al'imamu Tabari rahimahullahu ta'ala ya hikaito da kuma sauran masu tafsiri. Yahudawa suna cewa musulmi, littafinmu shine littafin da yake kafin littafinku, sai da aka saukar da Attaura sannan aka saukar da Alƙur'ani. Su kuma Nasarawa ko kuma Kiristoci suke cewa sai da aka saukar da Linjila sannan aka saukar da Alƙur'ani. Suka ce to sannan kuma sai da annabinmu ko annabawanmu suka zo sannan naku annabin ya zo. To tun da haka ne, mu ne muka fi ku a wajen Allah, mu ne muka fi ku matsayi da daraja. Duk wanda zai kasance a farko, su a nasu tunanin shine zai kasance mafi ɗaukaka, shine zai kasance mafi matsayi, wanda ba haka ne ba. Manzo alaihi salatu wassalam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, Yana cewa nahnu al-akhiruna min ahli dunya wal awwaluna yawm al-qiyamah wa yuqda wa man yuqda lahum qabla al-khalaiq. Manzo alaihi salatu wassalam yana cewa mu ne na ƙarshe a mutanen duniya, ma'ana al'ummatai na annabawa duk sai da suka zo suka wuce, sannan wannan al'umma ta manzo alaihi salatu wassalamu ta zo. To amma duk da haka manzo alaihi salam ya ce wal awwaluna yawmal qiyama, ya ce amma kuma mu ne na farko ranan tashin alƙiyama. Wa man yuqda lahum qabla al khalaiq, kuma mu ne wanda za a so mai yin hukunci gare mu kafin sauran halittu. Na tabbatar da cewa ko da awon kaya ne za a yi maka, ko a ce kun dako kai da wasu, sai aka soma sauke naka kayan kafin na wanda yake kafin kai, ina ga an hutar da kai, domin za ka samu hutu da sassauci kafin shi ya samu don ba a sauke nasa ba. Abinda Bahaushe yakan ce, wanda ya riga ka barci shi zai riga ka tashi, wannan ba dole ba ne. Akwai wanda zai riga ka bacci ka riga shi tashi, wannan yau da kullum ta riga ta nuna wannan. To saboda haka wannan hujja da suka faɗa na cewa annabinsu shine na farko, littafinsu shine na farko, wannan shi ya nuna cewa su ne mafifita, wannan ba hujja ba ce. Domin zai iya yiwuwa shi na ƙarshe ya zo daga ƙarshe domin ya zama an hutar da shi. Na tabbatar in za a yi taro misali yanzu kamar a ce ƙarfe 6, sai aka ce ma wa'yansu su zo tun 7 na safe, kaga za su kasance 7 na safe awa nawa za su yi? Wasu a ce su zo 8, wasu ƙarfe 9, wasu 10, wasu su zo ƙarfe 5, wasu su zo 6 saura kwata. To kaga wanda suka zo 6 saura kwata su aka fi taimakawa, domin suna zuwa ɗan hutu za su yi na 'yan mintuna, sannan sai abin da za a yi kowa ya tafiyarsa. Wanda shi wanda ya zo na farko shine zai kosa da zama. Wani malami yana cewa wala Allah wannan yana daga cikin hikimomi na saka al'umman manzo alaihi salatu wasalam ta zamo ta ƙarshe, domin alƙiyama daga mu sai alƙiyama. Yanzu idan muka duba Annabi Nuhu alaihi salam, daga tafiyarsa zuwa yanzu shekara dubu nawa, dubunnai ne masu yawa. Hakanan annabawa da suka zamo bayan shi, wasu dubunnai, wasu dubunnai da ɗaruruwa. To mu kuma sai ya zamo daga mu daf sai tashin alkiyama, ma'ana zai zamo zaman kaburbura da wannan al'umma za ta yi ta manzo alaihi salam shine zama mafi karanta, shine zama mafi gajarta idan an kwatanta da wanda suke kafin mu. A yanzu wani yayi shekara 2000, wani 3000, wani dubunnan da Allah sani a cikin kabari, kuma har yanzu alkiyama bata zo ba. To mu kuma mu ne daf daga mu sai tashin alkiyama. Ashe kenan zuwan mu a ƙarshe gata ne aka yi mana, girmama mu aka yi, mutunta mu aka yi. Shi yasa mai waƙa yake cewa dangane da manzo alaihi salam ya ce ata akhiran wa qad bazza man kana qablahu. Manzo alaihi salam shine ya zo a ƙarshe, amma ya fifici duk wanda suka zo ainihin kafin shi. Kasancewa ka zo a na farko ba shi ya nuna kafi daraja ba, ba shi ya nuna kafi matsayi ba. A iya samun ɗaiɗaikun masu daraja a cikin wancan al'ummatai, sannan kuma a samu a cikin wannan. Amma dai zuwan mu a ƙarshe ɗaukaka ce da daraja, ba wai ainihin ci baya ba. To wasu malamai suka ce wannan shine sababin saukar wannan aya. Suna wannan musu da wannan ja'in ja, ma'ana suna hure kunnuwan mabiyansu, suna nuna cewa ku kwantar da hankalinku, addinin mu shine mafifici, ma'ana addinin su na Yahudanci da na Kiristanci wannan suna ganin shine mafifici, domin littafin su ne na farko kuma annabawan su ne ainihin na farko. To Allah subhanahu wataala sai ce wallazina yuhajjuna fillah, wanda ya zamo suna musu suna ja'in ja a cikin sha'anin Allah. Da yawa malaman tafsiri suna cewa yuhajjuna fi dinillahi, wanda suke ja'in ja a cikin sha'anin addinin Allah. To amma wasu malamai sai suka ce a'a, yadda Allah ya bar ayar a buɗe, to a bar ta a buɗe domin magana ya zamo ta game.
Don idan aka ce cikin addinin Allah, an keɓance abun a wani ƙwarya-ƙwaryar zawiya. To amma idan aka ce fillahi, a cikin sha'anin Allah, kaga ya zama fi zatillahi wa fi sifatihi wa fi af'alihi wa fi dinihi aidan. Wannan duk zai iya shigowa. Duk wanda suke ja'in ja a cikin sha'anin zatin Allah, domin akwai wanda suke inkarin samuwar Allah ma gabaki ɗaya, su faɗi hujjojinsu na hankali wanda suke ganin wannan hujjoji ne wanda suke karɓaɓɓu, amma a wajen wanda suke masu raunin hankali irinsu. Akwai wanda ba sa inkari a cikin zatin Allah, to amma kuma suna ja in ja a cikin wa'insu sifofi na Allah. Za ka samu irin Mu'tazila suna kore da dama daga cikin sifofin Allah, suna ganin idan aka ce Allah sami'un ne, basirun ne, qadirun ne, alimun ne, to suna ganin yu'addi ila ta'addud zat, kenan zatattakan sun zamo da yawa, kenan Allah ba ɗaya ba ne su a tasu fahimtar. Wanda wannan ba haka ba ne. Ko mu yanzu za mu iya ganin mutum ɗaya a cikinmu da sifofi da yawa. Ka ce wane, misali ka ce Bakaru ko Zaidu, kaga mutum ɗaya ne. Ka ce dogo ne, sifarsa ce. Ka ce siriri ne, sifarsa ce. Ka ce fari ne, sifarsa ce. Mai fara'a, sifarsa ce. Mai ilimi, sifarsa ce. Duk ka jera sifofi da yawa ba tare da cewa shi kuma ya karkasu ya zamo ainihin adadi mai yawa ba. To akwai wanda suke da musu a cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala. Sannan akwai wanda suke da ja'in ja a cikin sha'anin ayyukan Allah, suna ganin waɗannan ayyukan ba lalle ba ne ya zamo Allah shi kaɗai zai iya. Wanda Allah ya sha buga misalai na manya-manyan ayyukansa, irin saukar da ruwa daga sama, halittar sammai, halittar ƙasai, kashewa, rayawa, kowa ya yadda wannan ayyukan Allah ne shi kaɗai. To in ku ba wanda zai iya da'awar wannan, sauran ayyukan ma dole ne a sallama ma Allah subhanahu wata'ala. To saboda ka yafi gamewa a ce fillahi, a cikin sha'anin Allah, domin bayanin zatin sai ya zo, sunayensa su shigo, sifofinsa, ayyukansa da kuma ainihin addininsa. To yake cewa wallazina yuhajjuna fillahi, wanda ya zamo suna ja'in ja da musu a cikin sha'anin Allah subhanahu wata'ala, min ba'di mastujiba lahu, bayan an karɓa masa. Wannan zamiri malaman tafsiri sun yi saɓani a ina zai koma. Wasu suka ce ana nufin Allah subhanahu wata'ala, tunda an ce yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lillahi kenan. Wanda suke ja'in ja da musu a cikin sha'anin Allah, menene manufarsa? Su hana mutane shiga addinin Allah. Don duk wanda yake ja'in ja a cikin aikin Allah ko addinin Allah ko wata sifa Allah, abin da ke ƙoƙari ya kange wa'insu mutane, ya toshe wa'insu mutane daga fahimtar mai Allah yake cewa, mai Allah yake umarni. To sai ya zamo kash sun makara, aka ce min ba'adi mastujiba lahu, bayan kuma an karɓa kiran Allah, ɗaruruwan mutane dubunnai sun gamsu da waɗannan hujjoji wanda wasu kai inkari, sun shiga addinin Allah, sun yi amanna da shi, kuma sun riƙe shi riƙo hannu biyu, bal sun ma kira waɗansu zuwa ga addinin Allah. Wannan shi nuna gamsuwa ta sosai. Duk abin da ka kira wani ka ce ka riƙi kaza hannu biyu, to wannan ya nuna kai ma ka yarda da kaza ɗin hannu biyu kuma ka gamsu da shi. Don abin da baka gamsu da shi ba, ba za ka yi umarni wani ya karɓe shi ko ya riko da shi ba. To wanda suke da waccan sifa ta ja in ja da musu a cikin sha'anin addinin Allah, ko zatin Allah, ko sunayensa, ko sifofinsa, ko ayyukansa, min ba'adi mastujiba lahu, bayan an karɓa kiran Allah, bayan an karɓa umarnin Allah, ye kuwa da Allah ya ta yi imani da shi, sun karɓa hannu biyu, ba su yi musu ba, ba su yi inkari ba. To waɗannan masu ja'in jaɗin nan, hujjatuhum dahidatun inda rabbihim, hujjarsu rusasshiya ce, zamammiya ce a wajen ubangijinsu. A nan balaga ce ta Alƙur'ani. Malaman tafsiri suka ce abin da yasa aka ce inda rabbihim, domin ta iya yiwuwa wani mutum yana da gaskiya, yana da hujja, amma Allah bai ba shi bakin fayyace manufa ba. Yanzu ka iya ganin mutum biyu suna musu, Suna hujjatayya, ɗayan yana da zalaƙa da kaifin harshe amma ba shi da gaskiya, ɗayan kuma yana da hujja amma Allah bai ba shi harshe wanda zai iya fayyace abubuwa ba, sai ya dinga inda inda, yana dabur dabur, sai wasu ɗauka cewa wancan mai zalaƙan harshen shine mai gaskiya, alhali wancan mai zalaƙan shine maƙaryaci, wannan wanda bai iya fayyace muradinsa ba kuma shine mai gaskiya. To kenan ko da za a ce za a yi hujjatayya tsakanin wani mai gaskiya da maƙaryaci ko maɓarnaci, sai aka yi rashin sa'a, mai gaskiyar bai da harshe mai zalaƙa, bai da fasaha, wancan maƙaryacin ya iya yadda zai mai da baƙi ya zamo fari, ya lankayo magana, ya kwana da ita, ya saita ta har ya gamsar da mai sauraro. To ko da haka ta kasance, masu sauraro sun gamsu, sun yadda wane shine mai gaskiya, to a wajen Allah shine maƙaryaci. Wancan wanda bai iya fayyace muradinsa ba, duk da a zahiri ana an kayar da shi kaman baya da hujja, to a wajen Allah wannan shine mai hujja. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wani hadisi yake cewa da yawa kuna kawo ƙararraki da koke-koke zuwa gare ni, ta yiwu wani mara gaskiya shi yafi zalaƙar harshe, yafi iya magana, sai ya zamo na yi hukunci na ba shi haƙƙin da ba nasa ba. To duk wanda na ɗauki wani haƙƙi da ba nasa ba na bashi, ya sani na bashi wani yanki na wuta, ko ya karɓa ko ya ƙi karɓa. Wannan gabar, ‘yan uwa, tana nuna cewa akwai mutumin da zaka samu yana da zalaƙan harshe amma maƙaryaci ne. Akwai mutumin da zaka samu yana iya abubuwa na ban mamaki da harshensa. Wallahi akwai wanda ake bashi badihatul lisan, nan take da kai masa magana kai ka ce yayi sati yana shirya amsar da zai baka. Allah ya mutane irin wannan baiwar. Wani zaka gani ƙaramin yaro ne, amma kana faɗan magana ya san yadda zai kare kansa duk laifinsa. In dai zaka bari ya faɗa to sai ya yi firi. To wani kuma yana da gaskiya, amma da kun haɗa ido sai ya dinga dabur dabur, sai ya rasa yadda zai iya fitar da ainihin manufarsa, ya fitar da kansa. To ko da irin wannan ta kasance, ka sani cewa ita dai gaskiya ita ce gaskiya, ƙarya kuma sunanta ƙarya. Shi yasa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, idan irin waɗannan masu kaifin harshen da wannan zalaka sun zo masa cewa Imamu, to an ce kaza a addini, to ai kaza shine kaza, sai ce kaga, ni ina kan hujja ta Ubangiji na, kai kuma ɓatacce ne, ka je ka samu ɓatattu irin ka, ku je ku tafi. Shikenan Maliku sai ya shiru. Imamu Maliku rahimahullahu ta'ala ba mutum ba ne wanda yake son yawan ja'in ja da husuma da gaddama. Mutum ne wanda yake mai yawan kawaici da ainihin ƙarancin magana. To saboda haka wannan yana nuna koda wani makaryaci ya zo ya shahara ƙaryarsa, ya kamba mata, ya koɗa ta, gama garin mutane masu ainihin rashin zurfin fahimta sun karɓa, sun ɗauka wannan abin daidai ne, to wannan hujjar rusasshiya ce a wajen Allah subhanahu wata'ala. Domin a da da yanzu za ka samu wanda suke ko dai ba addinin musulunci suke ba kwata-kwata, ko kuma suna addinin musulunci amma akan waɗansu bidi'o'i, amma kuma suna da zalaƙan magana. Idan ya zo ya soma koɗa ma bidi'arsa, ya soma yi mata fenti da kwaskwarima, in baka yi karatu ba sai ka ɗauka wannan abin daidai ne, sai ya zamo ya ribta ka, sai ya zurma ka, sai ka karɓi wannan abun a matsayin hujjoji, alhali yanar gizo-gizo ce, abawa ce, ba ta da wani ƙarfi, ba abu ne wanda yake ainihin tabbatacce. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa irin waɗannan mutane hujjatuhum dahidatun inda rabbihim, hujjarsu zamammiya ce, ɓatacciya ce a wajen ubangijinsu. Allah yana nuna cewa kenan ko da kun faɗi maganar da wasu suka karɓa, suka yadda gaskiya ce, to ni a wajena ƙarya ce, rusasshiya ce, zamammiya ce. Ba a nan abin ya tsaya ba, wa alaihim ghadabun, kuma fushi ya tabbata a kansu. A nan ma malaman tafsiri suka ce Allah bai yi taksisin da cewa wa alaihim ghadabullahi ba, sai ya ce wa alaihim ghadabun, wani babban fushi ya tabbata a kansu, ma'ana fushin Allah da fushin mala'ikun Allah da fushin duk wasu bayin Allah na gari. Wannan gabar tana nuna mana cewa duk musulmin kirki yana yin fushi da fushin Allah subhanahu wata'ala, yana yarda da yarda Allah subhanahu wata'ala.
Shi yasa daga cikin sifofin manzon Allah alaihi salatu wassalam, la yaghdabu li nafsihi wa la yantasiru laha. Manzo alaihi salatu wassalam baya yin fushi saboda kankin kansa. Idan kaga manzo alaihi salam ya fusata, ransa ya ɓaci, to an keta alfarma Allah subhanahu wataala, an shiga gonar Allah subhanahu wataala. To lokacin zaka ga fushin manzo alaihi salatu wassalam da damuwarsa. Akan haka, ya kai dan uwa musulmi, in kana so ka amsa sunanka na musulmin kirki, ka zamo mai fushi da abin da Allah ke fushi da shi. Wannan kishin ya mana karanci a halin yanzu. Za ka ga ana abubuwa na keta alfarma addini, amma wani kogi zau kaman kaya bata soka ba. A ci mutuncin addini, a yi abubuwa na ruguza shari'ar Allah. Wani ma a gidansa matansa suke yi, ko 'ya'yansa, ko waɗansu wanda yana da iko a kansu, ya yi shiru, ba zai iya cewa su bari ba. To wannan alaman lusaranci ne, alaman nuna raunin addini ne. Duk mai addinin kirki to yana fushi da fushin Allah. Duk abin da ka san Allah yana fushi da wannan abun, to za ka yi fushi da wannan. Tun a cikin littafin Ahalari an ce wa ya gadaba lahu wa yarda lahu. Mutum ya yi fushi da fushin Allah subhanahu wata'ala, sannan ya yi yarda da yardan Allah subhanahu wata'ala. Za ka ga wani an keta alfarma Allah a gidansa, a gabansa, a unguwarsa, a ƙarƙashin shugabancinsa, ba zai yi fushi ba, ba zai ɓata rai ba, amma da an ɗanya kushin mutuncinsa ko ƙaƙa, lokacin za ka tashin jijiyar wuya, kaga kumfan baki, kaga idansa ya yi ja. A lokacin zai nuna matsayinsa, ya nuna lalle ka taɓo mai mutunci. To wannan ba sifa ba ce ta musulmin kirki. Duk lokacin da ka zamo baka fushi da fushin Allah, to kai ma Allah subhanahu wataala ba zai kare mutuncinka ko matsayinka ba. Duk lokacin da ka zamo mai fushi da fushin Allah, to Allah zai dinga kare mutuncinka, Allah zai dinga kare matsayinka. A inda baka nan, in za a zubar maka da mutunci, to Allah sai ya tara maka mutuncinka, ko ka sani ko baka sani ba. To shi yasa malamai suka ce wannan alaihim ghadabun kalma ce buɗaɗɗiya. Duk mutanen da suka zama masu irin wannan sifar ta ja'in ja domin rushe addinin Allah, domin ja'in ja da addinin Allah, to fushi ya tabbata a kansu, fushin Allah da fushin dukkan wa'insu mutane wanda suke ainihin na ƙwarai masu daraja a wajen Allah. Sai ya ce walahum azabun shadid, kuma azaba matsananciya ta tabbata a kansu, Allah kiyashe mu. Anan mai tafsiri ya ce wallazina yuhajjuna, wanda ya zamo suna ja in ja, sai ce fi dinillah, a cikin sha'anin addinin Allah. Kamar yadda na faɗa a farko cewa kalma ce mai faɗi, sai dai in mun ce addinin Allah mu saka dukkan sauran ɓangarorin a ciki, sai ya zamo ainihin duk addinin Allah ya ƙunshe su. To suna yin hukun abin nan ja'in ja da musu a cikin sha'anin Allah, nabiyahu, wato suna ja'in ja da annabin Allah alaihi salatu wassalam, min ba'di mastujiba lahu, bayan an karɓa masa, bil imani, ta hanyar yin imani, li zuhuri mu'jizatihi, saboda bayyanan mu'jizarsa, sawa'an lil yahud wa ghayruhum. Malam ya ce duk ɗaya ne, ko Yahudawa ko waninsu. To a nan da ya ce li zuhuri mu'jizatihi, a nan mai tafsiri yana nuna wato kenan min ba'di mastujiba lahu, kenan ustujiba lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya ne daga cikin fuskokin makoman wannan zamirin. Wasu suka ce kenan wanda suke ja in ja a cikin sha'anin addinin Allah domin ƙoƙarin ɓata shi, bayan an karɓa wa manzo alaihi salatu wassalam da awarsa da kiransa, an shiga addininsa. To shi yasa nan mai tafsiri yake cewa min ba'd li zuhuri mu'jizatihi, saboda bayyana mu'jizozi na manzo alaihi salatu wassalam. Sai ce hujjatuhum, hujjatu dahidatun, batacciya ce. Yace batilatun, batacciya ce, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, wa alaihim ghadabun, kuma fushi ya tabbata akan su. Yace la'anatun min Allah, shine la'anta daga Allah, wa bu'dun an rahmatihi, da kuma nisanta ko kuma nisa daga jin kansa, walahum azabun shadid, kuma wata azaba matsananciya ta tabbata akan su fi duniya, A rayuwar duniya bil maqati, ta fuskan zargi, wa fil akhirati bin nar, da kuma ainihin wuta a gidan lahira. Nan mai tafsiri ya nuna ita wannan azaba mai tsanani ko mai raɗaɗi ba wai sai a lahira kaɗai ba. So da yawa Allah yakan azabtar da bawa a duniya bai san Allah ya azabtar da shi ba. Domin ita azaba kala biyu ce, akwai at-ta'dhibul badani, akwai at-ta'dhibun nafsi. Akwai ɗanɗana kuɗa ga gangar jiki, sannan akwai azabtar da rai. Yanzu mutumin da za a ce yana rayuwa ba shi da hutu ko da yaushe, ba zikirin Allah, ba karatun ƙur'ani, ba duk wani abubuwa wanda yake raya zuciya, baya wannan. To wannan mutum halalle ne kuma a cikin akuba yake. Akwai wanda zaka samu bacci wallahi sai dai yadda ta yiwu, da wahala zai iya baccin kirki. Rashin baccin nan kada ka ɗauka ƙiyamun laili yake salloli, a'a. Kada ka ɗauka karatun ƙur'ani yake, a'a. Kada ka ɗauka zikirin Allah yake, a'a. Tattaunawa ce akan matsalolin duniyar da ba lalle ba ne abin ya tabbata wanda yake tattaunawa a kansa. Ya kasa hutu. Akwai wanda ba zai iya bacci ba sai ya sha ƙwaya. Haka zai yi a yau, haka zai yi a gobe. Kai, akwai wanda bai yadda da matansa ba, bai yadda da 'ya'yansa ba. Abincin da matansa suka yi ba zai iya ci ba, yana ganin guba za su iya sa masa ya ce mutu. ‘Ya'yansa ma bai yadda da su ba. Wurin kwanansa daban a garkame da dukkan abubuwa na tsaro. Matansa ba za su iya zuwa ba, ‘ya'yansa ba za su iya zuwa ba. Don Allah, akwai azaba da ta wuce wannan? Ya azabtar da kansa tun a duniya, ya garkame kansa, bai yadda da kowa ba. Wallahi wannan nau'i ne na azaba da akuba. Domin daga cikin jin kan Allah a wajen bayi, ka zamo mai sakakke zuciya, mai walwala da kowa, mai sakin rai, mai yadda da abubuwan da Allah ya rubuta masa. To saboda haka kenan azaban nan ba wai sai a duniya ba, domin wannan yana daga cikin sakamakon da Allah yake wa kangararrun bayi. Allah yake cewa wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Duk mutumin da ya kau da kai daga ambatona, daga littafi na, shine Alqur'ani, to yana da wata rayuwa ta kunci. Kai daga nesa rayuwa tana baka sha'awa, kana ganin manya-manyan motoci, manya-manyan gidaje, manya-manyan mallaka, amma wallahi a cikin takura yake, a cikin damuwa yake, kullum a cikin ƙunar rai yake. Da ka san halin da yake ciki, to sai ka yi sujudu shukur, ka gode ma Allah da halin da ya barka. To saboda haka ashe kenan bin Allah shine walwala kuma shine arzikin duniya da lahira. Allah ka datar da mu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allahu allazi anzala alkitaba. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya saukar da littattafai bil haqqi, da gaskiya, wal mizan, da kuma ma'auni. Wa ma yudrika, wa ya sanar da kai, la'alla sa'ata qarib, cewa ta yiwu alƙiyama a kusa take. Yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha, wanda ba su yi imani da ita ba suna gaggawa a cikin sha'aninta. Wallazina amanu, su kuma wanda suka yi imani, mushfiquna minha, suna cike da tsoro dangane da ita. Wa ya'lamuna annaha alhaq, kuma suna sanin cewa ita alkiyama gaskiya ce. Allah sai ce ala, ku saurara, innal ladhina yumaruna fi sa'ati, lalle wanda suke ja in ja da musu a cikin sha'anin tashin alkiyama, lafi dalalin ba'id, suna cikin bata wanda yake ainihin manisanci. Allah subhanahu wata'ala so da dama a cikin ayoyi, musamman wanda suke ainihin na Makka, zaka ga Allah yana koro bayanai Na luɗufinsa da tausayinsa ga bayinsa da irin tagomashin da ya masu, duk da cewa da yawa ba su san wannan tagomashin da Allah ya masu ba. Allah yake cewa Allahu allazi anzala alkitaba, Allah shine wanda ya saukar da littafi. A nan za mu ga an kawo abun da sigan mufradi, an ce alkitaba, ba a ce alkutuba ba. To amma wannan malaman tafsiri da dama suka ce wannan kalman ba ta keɓanci Alƙur'ani shi kaɗai ba, ta game littattafan da Allah ya saukar kafin Alƙur'ani da ma shi Alƙur'ani kansa. Saboda Allah ya saukar da irin wannan aya a cikin Suratul Hadid. Allah ke ta laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana bil qisti. Kaga alkitaba can ma sai aka ce alkitaba, kuma Allah ce laqad arsalna rusulana. Kaga ar-rusul jam'in manzanni, ba manzo ɗaya ba ne ba. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba, kaga kenan alkutuba ake nufi. Kuma shi ma wancan aka ambaci almizan a cikin wancan ayar, nan ma aka ambata. To sai malamai suka ce a nan ana nufin alkutuba. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya saukar da littattafai bil haqqi. Wannan bil haqqin tana ta'alluki da aƙalla ma'anoni guda biyu, ko dai anzala alkitaba mutalabbisan bil haqqi, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littafin da yake kunshe da gaskiya, shi littafin gaskiya ne kuma gaskiya ya kunsa, sannan kuma saukar da shi gaskiya ne daga Allah subhanahu wata'ala, saukarwa ta gaskiya kuma shi gaskiya wanda ya ƙunshi gaskiya. To shi yasa Allah yake cewa bil haqqi, da gaskiya, ma'ana an saukar da shi da gaskiya kuma shi ma gaskiya ne, gaskiya ya kunsa. Wal mizan, kuma Allah subhanahu wataala shine ya saukar da al mizan. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan me ake nufi da al mizan. Wasu suka ce abin da ake nufi al mizanu shine al adl. Allah shine ya saukar da wajabta adalci tsakanin bayi a cikin duk shari'ar da ya saukar. Duk shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ga annabawa sai da ya yi umarni da a yi adalci. Shi yasa a wata ayar inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci. Wannan kalma ta adalci kalma ce guda ɗaya, amma idan ka ce za ka fayyace ma'anoninta sai ka ɗauki lokaci mai tsawo baka iya kammalawa ba. Kuma adalcin nan, ‘yan uwa, wallahi wallahi shine ƙashin bayan rayuwa. Da wani zai yi tambaya cewa me yake sa mulki babba ko ƙarami ya shiririce, ya ruguje, ya ƙi sauke nauyin da yake kansa, in ka ce rashin adalci ya isa. Manzo alaihi salatu wassalam lokacin da ya aiki Abdullahi bin Rawaha, babban sahabi, Khaibar. Kun san lokacin da aka ce Khaibar da yaƙi ta zama garin musulunci, to sai ya zamo gonakin nan gabaki ɗaya mallakan musulmi ne. Dama wannan shine tsarin addinin musulunci, duk wanda ya zamo sun ki shiga musulunci an yaƙe su da ƙarfi, aka ainihin fi ƙarfinsu, to duk mallakarsu ta zama mallakar musulunci. To wannan gonakin sai ya zamo na Yahudawa ne amma mallakar musulunci. Saboda haka sai manzo alaihi salatu wasalam ya ba Yahudawa dama cewa to su noma gonakin a bisa wani wato ainihin percentage da za su dinga baiwa gwamnatin musulunci. Suka yadda da wannan. To Abdullahi bin Rawaha shi akan aika ya je yayi kardado. Kun san abin da ya shafi zakar dabino ko kuma kiyasin 'ya'yan dabino, ba wai sai an yanke shi ba. Wanda yake masani ta fuskan dabinai da ya zo ya kalli 'ya'yan dabino zai masa kiyasi ya ce to wannan ba zai wuce kwano kaza ba, wannan ma kwano kaza, wannan kwano kaza, wannan kwano kaza. Da wannan za a haɗa lissafi a ce to ya kai zakka ko bai kai zakka ba. Abdullahi bin Rawaha lokacin da ya zo sai su Yahudawa suka ce to da Allah suna neman alfarma yanzu a ɗan haɗa baki da shi, Kada ya faɗi adadi mai yawa, su kuma ya zamo sun zabtare wannan abubuwa da aka zabge, sai su bashi abubuwa masu yawa shi ma. Ma'ana ya zamo ya yi ƙwange, ya faɗi abin da ba shi ba ne lissafi ya nuna, ma'ana ƙasa da abin da lissafi ya nuna, su kuma sai su zabtare wani abu sai su bashi. Abdullahi ɗan Rawaha, saboda ƙarfin hali irin na sahabi wanda imani ya cika shi cike da bai, shi kaɗai ne a cikin dandazonsu, sai ya ce, ya ku mafiya ƙyamatuwar halittun Allah, ya ce na zo daga wanda ya fi soyuwa a wajena, shine manzon Allah, shi ya aiko ne, kuma ku ne mafiya kyamatuwa a cikin zuciyata. Ya ce amma duk da ƙaunar da nake manzo alaihi salam, ba zan iya cutar ku saboda ina son sa ba, ma'ana ba zan zo a lissafi in yi a ringizo in ce kaza ba ne dan a takura muku a karɓi wannan abin da adadi bai kai ba. Ya ce to haka nan shi ma alaihi salam ba zan rage akan abin da kiyasi ya nuna ba. Da kansu sai suka ce bi hadha qamatis samawati wal ard, da wannan adalcin sammai da ƙasai suka tabbata. Ma'ana malamai suka ce nan da Allah ce ya sauka da littafi da kuma ma'auni shine adalci, ana nuna mana adalci shine yake sa mutane su zauna lafiya, domin duk lokacin da aka ba mai haƙi haƙinsa to an zauna lafiya, duk wata tashin tashina ba za ta taso ba. Ku duba lokacin da abin da Makhzumiyya aka tuhume ta da sata, sai ta aro kaya sai ta yi musu, ta aro kaya ta yi musu, ta worance ta yi musu. Aka ta wajen manzo alaihi salatu wasalam, ya tabbata abin da take a ringizo ya kai nisabi, ma'ana nisabin yanke hannu. Manzo alaihi salam ya ce to dole sai an yanke hannunta. Danginta suka yi kamun kafa da Usama ibn Zaid, wanda yake masoyi dan masoyi, Alhib ibn Alhib, ya zo yake kamun kafa a wajen manzo alaihi salam, cewa ya ma'aikin Allah, a duba wannan hukuncin, mutanen wannan baiwar Allah sun samu damuwa, sun ce a baka baki ya ma'aikin Allah, ma'ana wannan hukunci na yanke hannu a sassauta shi. Manzo alaihi salatu wasalam ya nuna damuwa kamar yadda kun shaji malamai na faɗa, ya ce lau anna Fatimata, da a ce Fatima binta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarakat laqata'tu yadaha, ya ce da Fatima yata za ta yi sata sai na yanke hannunta. Kaga wannan shine me? Shine adalci. Mafi yawa abin da yake sa wasu zaka ga zukatansu sun ƙeƙashe, suna yin abubuwa na ba daidai ba. Wasu sai ka samu ƙila an yi masu ba daidai ba, ba so ɗaya ba, sun kai inda suke ga za a share masu hawaye ba a share ba. To shedan sai ba su shawara, to ku ɗauki doka a hannunku. Shikenan ga zuga zuciya ga ta shedan, sai su hau kuma sai su abin da ba daidai ba. To shi ya sanya addinin musulunci ya wajabta adalci. Adalcin nan a yi shi ga wanda yake na kusa da kuma na nesa. Shi yasa Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kyama da kiyayyar waɗansu mutane su kai ku ga kin yi masu adalci. Ku yi adalci domin shi yafi kusa ta mutane zuwa ga jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. To wallahi ka rantse so miliyan baka da kafara. Da za a ce kowane shugaba tun daga gidanka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da matanka, malamin makaranta a makarantarsa, ciyaman a ƙaramar hukumarsa, gwamna a jiharsa, shugaban kowace ƙasa a ƙasarsa, a ce ya tsaya da adalci 100%, to wallahi an zauna lafiya. Domin kowa ya gamsu ba za a cuce shi kuma abin ya zama ruwa ta sha ba. Komai ƙanƙantarsa, komai ainihin rashin gatansa, komai talaucinsa, komai ƙauyancinsa. To amma duk lokacin da ya zamo ana awo da ma'aunai biyu, ballantana ce ma'aunai barkatai, abu ɗaya ne amma kuma sai ya auna shi da ma'aunai da yawa. A auna shi wani zubin wane iya zamowa mai gaskiya, Kuma a iya juyawa shi ɗin da wannan ma'aunin ya zama kuma ba mai gaskiya ba. Irin wannan abubuwan sun sha faruwa. To amma kash, tsarin Allah ne muka ɗauka koma baya. Allah ne ya ce ba mu iya ba, sai muka ce mun iya. Shi yasa ya mu da dabaran mu, shi yasa wahala ba za ta ƙare tare da mu ba. Da mun yadda Allah ya iya, muka karɓi dokokin sa, wallahi mun zauna lafiya. Ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Ashe wanda yayi halitta ba zai iya sanin wannan halittar ba? Kuma shine wanda yake mai zuzzurfan sani, kuma wanda yake alifin mai tausayawa ga bayinsa, mai tausasawa. To shi yasa Allah yake cewa ya saukar da littafi wal mizan, da kuma ainihin adalci. Wasu malamai suka ce almizan a nan zai iya zamowa ana nufin ala ta awo, ma'ana abin da muke amfani da shi na yau da kullum, ko dai ka ce na awon nauyi, ko kuma ka ce wanda zai nuna ainihin kwantatin abin da za a cika shi, kamar mudu, ko ka ce ainihin sa'i, ma'ana mudu ko kuma ainihin kwanan awo. Wasu malamai suka ce to ai shi wancan ma'ana ta farko al'adal, wannan ya shiga ƙarƙashinta, domin idan muka ce adalci ya game komai da komai, hatta awon kwano da zaka auna ko awon nauyi, adalci shine zai sa a ɗora komai yadda yake. Me yasa Allah subhanahu wataala ya zargi wa'ansu daga cikin karkatattu ta fuskan awo, yake cewa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Allah ya ce azaba ta tabbata ga wanda suke tauye ma'auni. Sifar su in su za su auna za su cika cif cif, in za su auna ma wani kuma sai su tauye. Kaga a nan ba su yi adalci ba, da sun yi adalci da yadda suka auna haka za su aunar. To saboda haka ƴan uwa, kullum kamar yadda nake faɗa, idan muna maganan adalci, kada ka tafi da nisa, kalli kanka da kanka. Ya ma'amala ta take tsakanina da 'ya'yana? Ya ma'amala ta take tsakanina da matana? Akwai ɗaya daga cikin malamanmu ya rasu, ana maganan irin halayyar mata da sauransu, sai ke cewa shi da matarsa za ta yi yaji, ya ce wallahi ba zai je biko ba. Ya ce dalili, idan har adalcin da yake masu bai gamsar da su ba, to ba abin da zai iya. Ma'ana ya gamsu da cewa adali ne ainihin a wajen matansa. To amma Allah ya kiyaye, ka bincika ka ji rayuwar wa'yansu matan ƙarƙashin mijinsu. Akwai 'yar bora, akwai 'yar mowa, akwai wadda duk laifinta wankakkiya ce, akwai wadda duk gaskiyarta mai laifi ce, akwai wadda da za a yi rigima su biyu, yana shigowa dama kawai ga wacce ta yi laifi ya gama hukunci, ko bai ji abin da aka yi ba. To kaga irin wannan, kada ka tura ne sai aka ce rashin adalci, ka kallo alƙali, ka kallo ainihin ciyama. Kai yanzu ka fara kai da kanka tukuna, ya adalcin ka yake? In kai malamin makaranta ne, ya adalcin ka yake tsakaninka da ɗalibanka? Duk wanda ya yi laifi za ka kalle shi a matsayin mai laifi, ko da ɗan gidan wanda yake yi maka wani tagomashin rayuwa ne. Za ka iya ganin yanzu wani malami ne a makaranta, wancan ɗan talaka ne, wannan ɗan mai shi ne, ƙila baban shi yana ba shi zakka, sai su makara lokaci ɗaya, sai ya zane wancan wanda babansa ba komai a wajensa ba, wannan kuma sai a ce ya wuce aji. Irin wannan yana faruwa. To ashe kenan kai ya kamata ka so tuhumtar kanka da rashin adalci. To wannan adalci da Allah ya saukar, wallahi gata ne ya yi mana domin mu samu kyakkyawar rayuwa. Ya habbaza ma ina za mu iya ɗabbaƙa shi. Allah sai ke cewa wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Wa ya sanar da kai cewa alƙiyama a kusa take? Malaman tafsiri wasu suka ce as-sa'a a nan ko dai an nufin as-sa'atul kubra ko as-sa'atu subra. Akwai alƙiyama babba, akwai alƙiyama ƙarama. Alƙiyama ƙarama ita ce mutuwar kowanne daga cikinmu. Manzo alaihi salam yana cewa man mata faqad qamat qiyamatuhu, wanda duk ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya, saboda ba za ka sake ƙara wani abu daga cikin aiki na neman lada a wajen Allah ba. To Allah yake cewa manzo alaihi salam, wa ya sanar da kai cewa ta yiwu alƙiyama a kusa take? Kenan yanzu a nan cikinmu wane ne yake da masaniya ajalinsa a kusa yake ko a nesa? Ba wanda ya sai sani.
Wannan shine alqiyamatu sugura. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wani mai rai wanda ya san me zai yi a gobe, ba wani mai ran da ya san cewa a wace ƙasa zai mutu, a ina zai mutu, wace rana, wani lokaci, ba wanda ya san wannan. Za ka ganka lafiyar ka kalau, ba ciwon kai ba na kafa, kash, kwanakinka sun kare baka sani ba. A ce wallahi wane da shi aka yi kaza jiya, da shi aka yi ƙiyamun laili, da shi aka yi buɗe baki, da shi aka yi hirar dare, da shi aka yi kaza, aka wayi gari da gawarsa. Kun sha jin wannan, ba zai iya lissafuwa ba. Wala Allah a lokacin da za ka ce masa wane saura shekara 20 ka mutu, zai ce wane kayan mun mummuna fata, ashe ba zai ƙara awa 20 ba. To kaga babu wanda ya san wannan. Wannan alƙiyama ƙarama kenan. Sannan ita kanta babban alƙiyamar, wadda ita ce ƙarshen al'amura, babu wanda ya iya saninta. Allah subhanahu wata'ala ya ɓoye wa kowa saninta, babu wanda ya isa ya santa. Shi yasa lokacin da mala'ika Jibrilu yake tambayar manzo alaihi salatu wassalam mata sa'a, sai ce mal mas'ulu anha bi alam min sa'il, wanda ake tambayar bai fi wanda yake tambayar sani ba. Malamai suka ce wannan da ɓoye ranar mutuwa da ɓoye ta alƙiyama kanta gata ne Allah subhanahu wata'ala ya mana. Na farko da aka ɓoye ranar mutuwanmu, akwai rahama, akwai jarabawa. Rahamar ita ce za ka yi bacci, za ka yi ƙiba, za ka yi walwala, za ka yi nishaɗi. Amma da za a ce an hasko maka cewa wane saura shekara 1 ka mutu, to duk lissafinka an tarwatsa shi, duk tunaninka an dagula shi, domin ka ci gaba da lissafin awanni da kwanaki. Da an yi awa 1, to kana gani awa 1 ta ragu, da an yi kwana 1, kwana 1 ya ragu, da an yi sati 1, sati kullum, har a kai lokacin da ba za ka iya bacci ba, ba za ka iya cin abinci ba, saboda me? Kana ganin cewa taka ta ƙare. To amma Allah sai ya ɓoye. Wani ma sai ya ci ya ƙoshi ya sha kayan jin daɗi, da ya kwanta Allah ya zare ransa. Da ya san haka ba zai ci ba, ba zai sha ba. To sannan kuma jarabawar ita ce wane ne zai yi amfani da dama ya tashi ya aiki. Ba wani mutum da za ka ga cewa ko da yana kwance a rashin lafiya yana ban kansa mutuwa, ba wannan. Yanzu za ka iya ganin tsoho ɗan shekara wajen 90 kuma ga rashin lafiya yana kwance. Masu dubiya duk wanda ya kawo 'yan 200 sai ya soke ta, wanda zai bashi 500 ya kalmashe ta ya ɓoye. Ga tsufa ga rashin lafiya, yana jin zai warke ya kashe wannan kuɗin, baya tunanin cewa mutuwa za ta zo masa. To ballatana kuma wanda yake da jini a jika, a dan kayi zazzaɓi ko wani abin nan, ina ai kana ganin kawai kwana 2 ka murmure ba wata matsala. Ba wanda yake kawo kansa wannan. To kuma wanda baya kawo mutuwan nan kusa ba lalle ya tashi ya jajirce ya aiki ba. Yana ga akwai sauran lokaci, zan dan more, zan dan fantama, zan dan warwasa, daga baya kuma ayi kaza. To wannan kuma kaga ita ce matsala. To Allah subhanahu wataala yake ta wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Anan za mu ga as-sa'a muannath ne, qarib shi kuma muzakkar ne. Da zaka ce zaka yi wani tarkibi ba Qur'ani ba, sai ka ce wa ma yudrika la'alla sa'ata qariba, domin as-sa'a muannath, qariba haka. To wasu suka ce a nan ana nufin as-sa'a az-zaman, az-zaman kuma muzakkar ne, shi yasa aka ce qarib. Wasu suka ce akwai hadaful mudaf, wa ma yudrika la'alla waqta as-sa'ati, kaga al-waqt muzakkar ne, qarib kuma shi ma muzakkar. Wasu malamai suka ce a'a, ai shi duk abin da ya zo ala wazni fa'il yajuzu tadhkiruhu wa ta'nithuhu. A Qur'ani irin wannan tazo, inna rahmatallahi qaribun, ba ce qaribatun ba. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, kaga qariban ba ce qaribatan ba. To zaka yi cewa rajulun Jarihun, ko imra'atun jarihun, ko rajulun qatilun, ko imra'atun qatil, domin qatil ala wazni fa'il, kuma kaga ala wazni qarib. To shi sanya ainihin ya halatta duk abin da ya zo ala wazni fa'il ka kawo shi a matsayin sifa ta muzakkar ko kuma ainihin mu'annaf. To mun koro bayanin aya ba mu kai ko ina ba, kuma Malam Muhammad Sale ya nuna cewa lokaci yayi. To ba mu da zaɓi, dole za mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada. Abin da muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kuskuren, ya gane da mu daidai ɗin. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Matsalolin da suke faruwa na kashe-kashen mutane da garkuwa da su da kwashe dukiyarsu da lalatawa, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musibu. Ya Allah, kowa ya kasa, babu wanda zai iya sai kai. Allah, ka yi mana wannan musibu. Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ya Allah, wannan azumi da ka kawo mu a cikinsa, Allah ka ni'imta mu da amfanar damakin da ka ba mu. Allah ka ni'imta mu da yi maka biyayya har mu dace da rahamarka da jin kanka da yantawa daga wuta. Abin da zai kasance na kusuri da kurakure, Allah ka yafe mana. Ya Allah, halin da ake ciki na matsi da fatara da talauci, Allah ka yaye mana. Allah ka kawo sauƙi, Allah ka kawo yalwa. Marasa lafiya musulmi na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ni'imta mu da da'a da lafiyar da ka ba mu, kuma ka daɗe mu da lafiya, ka ba mu ikon cin gaje ta a wajen yi maka biyayya. Musulmin da ba su da abin yi, Allah ka hore musu abin yi. Wanda suke da abin yi, Allah ka riƙa ka sanya musu albarka. Yan uwa da suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Kamar yadda kullum muke faɗa, akwai wanda za ku ga muna tare da su a masallacin nan wa'insu lokuta, yanzu Allah ya karɓi kayansa. Fatan mu Allah ya fi laifukan su, mu kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Shugabannin mutum daga mataki na ƙasa har na sama, Allah ka riko da hannayensu. Inda suka yi daidai, Allah ka ba su ikon ɗorawa. Inda su kuskure, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah ka saita tafiyar wannan ƙasa tamu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم كن لنا عونا ونصيرا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم توفنا مسلمين ولقنا بالصالحين يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم قدير فاقضها ويسرها يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم قدير فاقضها ويسرها يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجاتنا عليم قدير فاقضها ويسرها يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وأنعم وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.